Yayin da Bani Isra'ila suke kukan rashin akwatin alkawari wanda aka ƙwace a gurin yaƙi, su kuwa mutanen Filistin murna suke yi, suna tsammanin sun ci nasara a kan Allah ne gaba ɗaya. Suka ɗauki akwatin alkawarin cikin taƙama suka kai shi birnin Ashdod, suka ajiye shi a cikin ɗakin tsohon gunkinsu mai suna Dagon, wai a matsayin alamar cewa gunkinsu ya fi ƙarfin Allah. Hasbunallah. To amma abin da ya biyo baya ya girgiza ƙasar Filistinawa gaba ɗaya. Me ya faru? Washe gari da safe, lokacin da suka shiga ɗakin bautar inda suka ajiye wannan akwatin alkawarin tare da wannan tsohon gunkin nasu, sai suka tarar da wannan gunkin nasu na Dagon ya faɗi rubda ciki a gaban akwatin Allah. Cikin mamaki suka ɗauki gunkin suka mayar da shi a yanda yake, amma washe gari kuma sai suka sake tarar da shi ya sake faɗuwa a gaban wannan akwatin alkawarin, har ma a wannan karon kansa da hannayensa duka sun kakkarye, kuma babu su babu alamunsu. Abin da kawai ya rage a cikin wannan ɗakin shine gangar jikin gunkin. Ba nan kaɗai abin ya tsaya ba, sai Allah ya aiko musu wata mummunar annoba ta gyambo da kuma tarin ɓeraye da suka mamaye ƙasar. Sai aka dinga canjawa akwatin guri daga wannan garin zuwa wannan garin. Amma duk inda aka kai wannan akwatin, mutanen garin sai su fara mutuwa ko kuma wani rashin lafiya mai tsanani. Daga ƙarshe dai sarakunan Filistinawa suka yi taro, suka yi shawarwari, suka ce, tabbas wannan akwatin ba zai zauna a wurinmu ba, lallai hukuncin Allahn Bani Isra'ila ya yi tsanani a kanmu da gumakanmu. A haka dai suka ci gaba da shawarwari na tsawon lokaci. Bayan wata 7 cikin annoba da masifu kala-kala, suna shan wahala, daga ƙarshe suka yanke shawarar mayar da akwatin. Suka haɗa sabon keken shanu, suka ɗauko shanu waɗanda ba a taɓa ɗora musu amalanke ba, suka ɗora akwatin a kai tare da wasu hadayu na zinariyoyi domin neman gafarar Allah. Aka kora shanun nan kuma ba tare da mai tuƙa su ba, suka tafi suka nufi ƙasar Bani Isra'ila kai tsaye har suka isa garin Beth Shemesh. Lokacin da mutanen Bani Isra'ila suka ga akwatin ya dawo, sai murna ta cika su, suka yi ta godiya ga Allah. Duk da dawowar akwatin, Annabi Shamuwilu alaihi salam ya san cewa matsalar Bani Isra'ila ba rashin akwati ba ne, matsalar ita ce lallacewar zukatansu. Domin haka sai ya kira babban taro na ƙasa gaba ɗaya a wani wuri wanda ake kira Misbah. Sai Annabi Shamuwilu alaihi salam ya tsaya a gaban dubun dubatar jama'a, muryarsa tana fita zuwa kunnuwansu, ya ce musu, ya ku Bani Isra'ila, idan har da gaske kuke za ku dawo ga Ubangiji da dukkan zuciyoyinku, to ku watsar da gumakan Ba'al da Ashtarot da kuke bautawa, ku tsarkake zukatanku ga Allah shi kaɗai, shi kuma zai tseratar da ku daga hannun Filistinawa. Ai kuwa a nan mutane suka amince kuma suka yi azumi a ranar, suka zubar da ruwa a matsayin alamar tuba da zubar da zunubansu. Suka ce, mun yi wa Allah zunubi kuma daga yau mun tuba. A wannan lokacin, Filistinawa suka ji labarin cewa Bani Isra'ila suna can sun taru a Misbah. Sai suka yi tunanin wannan dama ce ta gamawa da duka Bani Isra'ila gaba ɗaya, sai suka tafi da runduna ta yaƙi mai girma. Lokacin da suka isa, su kuma Bani Isra'ila suka firgita da suka gansu sun taho, sai suka ce wa Annabi Shamuwilu alaihi salam, ya annabin Allah, ka roƙi Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya tseratar da mu. A daidai wannan lokacin da Annabi Shamuwilu alaihi salam yake miƙa hadaya ta ƙone-ƙonen nama da addu'o'i, sai Filistinawa suka matso kusa domin fara kai hari. Amma kwatsam sai Allah ya sako wata uwar tsawa mai firgitarwa daga sama a kan rundunar Filistinawa. Nan take suka ruɗe, suka firgita, hankalinsu ya tashi. Su kuma Bani Isra'ila suka fito da ƙwarin gwiwa, suka fatattake su, kuma suka koro su har zuwa ƙarƙashin Bethar. Bayan wannan nasara da suka samu, Sai Annabi Shamuilu alaihi salam ya ɗauki wani babban dutse ya kafa shi tsakanin Mizpa da Shen. Ya kira sunan dutsen Ebenezer, ma'ana har zuwa nan Ubangiji ya taimake mu, wato su Bani Isra'ila. Daga wannan rana kuma, Filistinawa ba su sake gigin shiga yaƙi da Bani Isra'ila ba a duk tsawon lokacin da Annabi Shamuilu alaihi salam yake raye. Daga nan, Annabi Shamuilu alaihi salam ya kafa wani tsari na shari'a mai kyau, ya zama alƙali mai yawo gari-gari. Kowace shekara, yakan zagaya garuruwan Bethel da Gilgal da Mizpa yana yin shari'a tsakanin mutane, kuma yana koyar da su addini. Bayan ya kammala zagayensa, sai ya koma gida, garinsa na haihuwa, wato Rama, inda ya gina ɗakin bauta na Allah, wanda mu kuma Musulmai muna kiran namu ɗakin Allahn da masallaci. Tsawon shekaru, Bani Isra'ila sun zauna cikin zaman lafiya. Annabi Shamuilu alaihi salam ya kasance uba, alƙali kuma jagora mai kishin gaskiya. Amma kamar yadda kowace rana take da faɗuwarta, Annabi Shamuilu alaihi salam ya fara tsufa, idanunsa sun fara gani dishi-dishi, jikinsa ya yi nauyi, sai ya naɗa ‘'ya'yansa guda biyu, Joel da Abijah, domin su zama alƙalai a Beersheba, domin su dinga taya shi aiki. Amma abin takaicin shi ne, ‘'ya'yan nasa ba su bi sawun mahaifinsu ba, sun kasance masu son kuɗi, suna karɓar rashawa tare da karkatar da shari'a zuwa ga hanya mara kyau. Wannan ɓarna ta sake harzuƙa shugabannin ƙabilun Bani Isra'ila, wanda hakan zai kai mu ga wani babban sauyi a tarihin duniya. Sai dukansu suka taru suka tafi garin Rama wajen Annabi Shamuilu alaihi salam, suka ce masa, "Ya annabin Allah, ka ga ka riga ka tsufa, ‘'ya'yanka kuma ba su bi sawunka ba, to saboda haka muna son ka naɗa mana sarki wanda zai jagorance mu, ya riƙa yi mana shari'a, kuma ya fita yaƙi a tare da mu, kamar yadda sauran al'ummomin wasu ƙasashe suke da sarakuna." Wato dai sun gaji da tsarin alƙalanci, ko mu ce sun gaji da tsarin babban malami ɗaya wanda yake jagorancin duka garuruwan, yanzu suna son tsarin su ya koma na sarauta. Wannan magana ta yi wa Annabi Shamuilu alaihi salam ɗaci sosai, ya ji raɗaɗi a zuciyarsa, ba wai don ya damu da ikonsa ba, a'a, sai don ya san cewa Allah ne sarkin Bani Isra'ila na haƙiƙa, don haka neman sarki ɗan Adam tamkar juyawa tsarin Allah baya ne. Sai ya shiga ɗaki ya ƙasƙantar da kansa ya sanar da Allah damuwarsa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa wahayi, ya ce masa, "Ya Shamuilu, ka ji maganar mutanen nan a kan duk abin da suka gaya maka? Domin ba kai suka ƙi ba, ni suka ƙi a matsayin sarkinsu. Amma kafin ka yi musu abin da suke so, ka nuna musu irin fushin da sarki zai riƙa yi musu, kuma ka bayyana musu haƙƙi da nauyin da za su ɗauka idan mutum ya zama sarkinsu." Sai Annabi Shamuilu alaihi salam ya fito waje kuma ya faɗa musu gaskiya ba tare da shakka ba, ya ce musu, "Ku sani, sarki zai riƙa karɓar ‘'ya'yanku maza domin tuƙa jirage da zama sojoji, zai mayar da ‘'ya'yanku mata su dinga girki a gidansa da yin turare, kuma zai karɓe mafi kyawun gonakinku, sannan zai riƙa karɓar kashi 1 cikin goman dukiyarku." Kuma ya faɗa musu cewa wata rana za su yi kuka saboda wannan sarki da suka zaɓa, amma a wannan lokacin Allah ba zai saurare su ba. Amma kash, duk da wannan gargaɗin sai mutanen suka ce a'a, lallai dai a naɗa mana sarki. Ganin kafiyarsu a kai ya sa Allah ya umarci Annabi Shamuilu alaihi salam da ya sallame su kuma ya tabbatar musu cewa zai naɗa musu sarkin da suke so. A can gefe guda kuwa akwai wani matashi daga ƙabilar Binyaminu mai suna Talutu. Ya kasance mutum mai kyan sura kuma dogo ne wanda babu kamarsa a duk cikin Bani Isra'ila. Wato dai, tsawonsa sai dai kowa ya kai masa iya kafaɗa kawai, domin ya fi kowa tsawo a wannan lokacin. Wata rana, jakunan mahaifinsa suka ɓace a daji, sai ya aiki Talutu tare da wani bawa na gidansa domin su nemo masa su.
Bayan sun zagaye yankuna da dama ba su ga jakunan ba, har suka kai kusa da garin Rama, garin su Annabi Shamwilu alaihi salam. Sai Talutu ya ce wa bawan nasu, "Mu koma gida, kada mahaifina ya fara neman mu cikin damuwa." Amma sai bawan ya ce masa, "Ya kai Talutu, ai akwai wani bawan Allah a garin nan na Rama, kuma an ce duk abin da ya faɗa yana tabbata. Ba ka ganin ya kamata mu je mu tambaye shi? Ƙila ya nuna mana inda jakunanmu suke." Sai Talutu ya amince, sai suka tafi zuwa cikin garin. Tun kafin Talutu ya isa, Allah dama ya riga ya yi wa Annabi Shamwilu alaihi salam wahayi cewa, "Gobe kamar wannan lokacin zan aiko maka da wani mutum daga ƙasar Binyaminu." Kuma Allah ya ba shi wani mai ya ce ya shafa wannan mutumin idan ya zo gurinsa, domin shi ne zai zama sarkin da zai naɗa wa Bani Isra'ila. Lokacin da Annabi Shamwilu alaihi salam ya ga Talutu, zuciyarsa ta tabbatar masa da cewa wannan shi ne zaɓin Allah. Sai Talutu ya matso kusa da Annabi Shamwilu alaihi salam ba tare da ya san shi ba, sai ya tambaye shi inda gidan wani bawan Allah yake. Sai Annabi Shamwilu alaihi salam ya yi murmushi ya amsa ya ce, "Ni ne bawan Allah da kuke nema." Sai ya ce wa Talutu, "Ku shiga cikin gida wajen cin abinci. Yau za ka ci abinci tare da ni, gobe kuma zan gaya maka duk abin da yake cikin zuciyarka. Kuma game da jakunan da suka ɓata kwanaki 3 da suka wuce, kada ka damu da su, an riga an same su a can gidan mahaifinka." Talutu ya yi mamaki sosai. A wannan daren, Annabi Shamwilu ya yi wa Talutu masauki a cikin ɗakinsa kuma ya tattauna da shi cikin zurfin bayani. Da asuba, lokacin da za su fita daga garin, sai Annabi Shamwilu ya ce wa Talutu ya dakata. Sai ya ɗauko wata kwalbar man shafawa, ya zuba man a kan Talutu, kuma ya sumbace shi ya ce, "Allah ya zaɓe ka domin ka zama sarki a kan karagarsa, kai ne za ka ceci mutanensa daga hannun maƙiyansu." Talutu ya yi mamaki, amma sai Annabi Shamwilu alaihi salam ya ba shi wasu alamu guda uku da za su faru da shi a hanya kafin su koma gida, domin ya ƙara amincewa cewa lallai wannan maganar Allah ce. Kuma abin mamakin, duk alamomin da ya sanar da shi duk sai da suka faru a kan hanyarsu, har ma sai da sirrin Allah ya sauka a kan Talutu bayan sun koma gida, ya fara yin abubuwan ban mamaki. Mutane suka yi ta mamaki suna cewa, "Shin ko dai Talutu shi ma yana cikin annabawan Allah ne?" Bari dai mu dakata a nan a cikin wannan bidiyon namu na tarihin Annabi Shamwilu alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Kai, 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 tarihin annabawa akwai darasi, akwai al'ajabi, akwai ilmantarwa da faɗakarwa a cikinsu. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta labaran tarihi. Idan wannan ne farkon zuwanku a wannan channel tamu, ku yi mana subscribing kuma ku danna ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da ku. Wannan tarihi suna da matuƙar amfani, ku dinga kunna wa 'ya'yanku su suna saurare, kuma za ku iya yin sharing na wayannan bidiyoyin namu zuwa ga 'yan uwanku da abokan arziki domin su ma su samu irin wayannan tarihukan gwalagwalai da muke badawa su amfana. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.